Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Muna nan dai a ci gaba da kawo muku fa'idodi da kuma wayar da kai akan larurori da suke damun al'umma. So a yau insha Allahu zauren namu ya leƙa kan ɓangaren matsala na mata marasa sha'awa ko kuma marasa ni'ima. So alhamdulillah, mafi aksari matan da suke fama da rashin sha'awa za a same su ba ni'ima gaba ɗaya. Ma'ana sukan bushewa, namiji zai ji su a bushe, ba su da daɗin ma'amala. So a duk wacce ta tsinci kanta a wannan matsala ta kula da abu biyu zuwa uku. Na farko dai, idan tana da irin genital infection ɗin nan, sanyin mara na mata, shi ma yana jawo wannan matsalar, irin su yeast infection da sauransu. Wanda za ta dinga jin alaman ƙaiƙayi ko kuma gaban ma ya dinga wari ko ya dinga fitar da ƙuraje, rashes ƙanana. So mace za ta yi fama da wannan. Idan har ta ga wannan, to ta yi ƙoƙari ta magance wannan matsalar. Idan kuma abu na biyu wanda shine idan har mace tana fama da bushewa da ba ta jin sha'awa kwata-kwata. So kuma matsalar ba na sanyi ba ne, babu wannan alamar da muka faɗa. To ga wannan fa'ida mai matuƙar sauƙi da kuma matuƙar tasiri, don Allah ki jarraba wannan fa'ida ɗin insha Allahu. Domin akwai macen da za ta ji ta ba ta da ni'ima, a bushe take ɗas, to ta jarraba wannan fa'idan. Akwai kankana, ta samu kankana mai kyau, sai ta samu kwakwa, sai ta haɗe kankanan nan da kwakwa, ta yayyanka ta ƙanana, sannan sai ta blending ɗin shi, ta matse wannan ruwan. Idan ta matse wannan ruwan, za ta samu zuma mai kyau, za ta samu har ina madara mai kyau, ba zuma ba. Wannan kankana da kwakwar ruwan idan aka matse, sai a samu madara, ko da idan duk wacce take da ita dai daidai misali, sai ta zuba. Ta sha wannan da safe, ta sha da yamma, za ku ga ikon Allah. So a jarraba wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Kar a manta kuma a ci gaba da bibiyan wannan channel da yake wayar da kai akan da kuma ba da fa'ida.